Takari Takari kashi na huɗu. Zainab Idris Makawa rubutowa, ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Nake cewa ai sauraro lafiya cikin labarin Takari Fadima 'yar Takari kashi na huɗu. Muna isa asibiti ko fita ba mu yi a mota ba, aka ce mu juya gida, Nabila ta rasu. Mun yi kuka sosai, hankalina ya tashi da mutuwar yarinyar nan sosai, don ina matuƙar son yarinyar nan. To ita kam Nabila nata daban ne. Cikin 'yan watannin da na yi da su mun shaƙu da ita sosai, ba kaɗan kaɗan ba. Na shaƙu da yarinyar nan sosai, gashi Allah ya karɓe ta. Bayan sati 2 da mutuwar Nabila, tun da safe maman Nabila ta ce ki shirya za mu je unguwa. Wani wuri muka zo, babu mutane da yawa a gurin, amma jami'an tsaro sun cika wurin. Na ga an fito da wata mata, fuskanta a rufe da baƙin buhu, an rufe mata fuska. Aka tsugunar da ita a gabanmu, aka buɗe mata fuska, sai na ga ashe wannan matar ce da aka ɗauko mai rainon Nabila da aka sani a makaranta. Tana tafi magana da Larabci, ba ita ta kashe ta ba. Kuka na saka ne ma, kuka nake wuyi wuyi, ina riƙe da maman Nabila. Na shige jikinta ina kuka. Mu muna ji muna gani wani ya zo ya sare mata kai. Tun a lokacin a tsorace nake da gidan baki ɗaya. Sai daga baya ne na ga sun ɗauko kaset ɗin nan, na gani maman Nabila ta ce ita ce ta wurgo ta daga saman gado, sai kuma aka yi sa'a wuyanta ya karye. Ita kuma bata san akwai kyamaran da yake ɗaukanta a ɗakin ba. Sai a wannan lokacin ne na san nema akwai kyamara a gidan duka. An sa mana kaset ɗin mun kalla, na ga baban Nabila na ta kuka da hawayen shi, sai sun baka tausayi matuƙa. Ni abin da ban sani ba, ashe su maman Nabila ba mutanen Saudiya ba ne, mutanen ƙasar Egypt ne, aiki ne ya kawo su Saudiya. Unguwar da nake unguwa ce ta injiniyoyi, matan ɗin ta kasance a nan ɗin. Duk wadda ka gani a unguwar ɗin kusan kusan a wannan wurin yake. Sai babban kusan ƙasa ne yake zama a wurin, ashe babban unguwa ne. Bayan kwanaki ne baban Nabila ya shigo gida, ina ɗaki ya kira ni, na zo na zauna, ya ce Fatima za mu koma ƙasarmu, don ba zan iya ƙara zama a wannan ƙasar ba. Idan na zauna zan ta tuno da Nabila koyaushe. Kuka na saka tare da faɗin ni ma zan bi su. Da ƙyar ya bani haƙuri ya lallashe ni, na yi shiru. Ya ɗauko takarduna ya bani, ya ce min wannan shine takardanki na shaidan gama makarantar da kika yi, na karɓo miki su. Idan kina da sha'awar ƙara ci gaba da karatu, zan iya zuwa na ba su kuɗi da zai kai ki har lokacin da kike buƙata, ko kuma in kai wa hajiyanki. In kuka hakan ɗin, in ya so sai su mai da ke. Zan masu in ya so in an tashi makaranta a riƙa mai da ke gida. Rabuwa da su maman Nabila da na yi kenan, mutanen kirki da ba zan taɓa mantawa da su ba a rayuwata, saboda sun taimaka min da abubuwa da dama a rayuwata. Ga ilimin da na samu, ga wayewa. A haka na dawo gida, gidan da hajiyanmu ta kama da zama. Hajiyanmu ta yi murna sosai da abin arzikin da na dawo da shi, har albarka ta dinga sa mini, tana cewa da a ce dukkanmu za mu samu abin da nake samowa, da mun koma gida ba da daɗewa ba. Wannan takaitacce kenan farko cikin labarinmu mai taken Takari kashi na huɗu. Garin Makka. Ba mu fi wata 2 ba muka bar garin Riyadh muka zo Makka, saboda lokacin zuwa umura ya kusa, kuma ba za a daɗe ba za a fara aikin hajji. Hajiya Laila ta taimaka wa hajiyarmu muka samu wurin zama a Makka, can saman wani dutse ne ta bayan gari. Akwai ƙauyuka da dama a bayan dutsen, akasarinmu 'yan zuwa cirani ne muke zama a gefen gari. Mun yi sa'an samun wurin zama mai kyau, sai dai matsalar hawa saman dutsen ne da ba mu saba ba. Hajiya Laila ta ba da shawari mu fara sai da abinci kafin baƙi su cika gari, domin kuwa dan umura sannan a fara. Masa muke sayarwa da shinkafa da kaza da miya, sai shinkafa da wake da mai da yaji da salat. Wani lokaci har da fura muke saidawa. Wasu samari ne majiya ƙarfi Hajiya ta ɗauka aiki suke sauko mana da kayan abinci ƙasa, don a gaskiya mu ba za mu iya sauko da shi ba. Allah na ba mu sa'a da kasuwa, abincinmu na ƙarewa babu laifi, mutane da yawa suna yabawa da aikinmu. Idan muka saida abinci da wuri sai mu canza kama zuwa wurin bara kafin a gama abincin maraice. Mu ne ƙanana muke zuwa yin bara, su kuma Anti Ruƙayya.
Su kuma suna zuwa su saro gumama su dinga sayarwa a saman gefen titi. Sai dai da zaran an ji jami'an tsaro sun zo, da gudu za a watse a bar kayan, domin idan suka kama mutum to babu sauƙi, ba ta sauƙi za su yi wa mutum ba, kuma za a kai ka duk ƙasan da suka ga dama su yadda kai. Wannan magana da aka faɗa mana tun zuwan mu ne aka koya mana gudu. Mu kuwa muna nan ko muna sana'ar bara. Nakan ya samu nama ɗanye fresh mai kyau, shi zan ɗora akan za a ɗora wa mutum a gefen ƙafan shi, a sa masa wani abu wadda dai da zaran ka kalla sau ɗaya yanda aka yi ba za ka ƙara kallo ba. Sai ka ga ina ana ba mu sadaka da yawa. Za a zo a ɗaure wa mutum ƙafa ɗaya ko kuma hannu ɗaya, sai ya baka tausayi. Za ka ga wasu har kuka suke yi. Mutum zai koma kamar gurgu da gaske, tamkar haka aka haife shi. Wani kuma za a ba wa mutum keken guragu, ka naɗe a ciki kamar mai shan inna, kana wani nonnoƙewa kamar da gaske. Duk wannan salon baran ɗin na iya su a ƙanƙanin lokaci. Da misalin ƙarfe 11 na rana daidai, ina da inda motoci suke da cunkoso da yawa, wutan titi ya nuna musu alamar su tsaya. Na zo da murya na kamar ta yara nake magana cikin Larabci, ina faɗi a taimaka min da abin da zan kai wa ummina a asibiti. Wata mota ne na nufa mai gilas ƙarara, ana ganin wanda ke bayan motar ɗin, wadda yake ciki, wadda ke kwance a bayan motar. Fari ne dogo, sai shining yake yi. Kana ganin shi ka san akwai jin daɗi da hutu a jikinsa. Hankalin shi ne yana kan laptop, shi ne yake ta daddangwalata. Hankalin shi ya ɗauku sosai. Jin murya na da ya ne ta ishe shi da kowa ya ɗago domin ya game wannan murya ɗin. Yana ɗagowa kuwa ya kai duban shi ga inda nake tsaye, ya kau da kai, sai kuma na ga ya waigo da sauri ya ƙara kallo na daidai lokacin da wuta ta ba da hannu na titi ya nuna kore, alamar a wuce an ba da hanya. Daidai lokacin ya ɗauko kuɗi mai yawa a cikin wata jaka a gefen shi ya miƙo min, na karɓa ina godiyar jin daɗi. Motar na wucewa na kai duba na ga kuɗin, sai na ciro na zaro ido ganin yawan kuɗin da ke hannuna. A cikin aljihu rigata mai zip ɗin nan da Hajiya ta yi mana duka na kulle kuɗin. Ina murna wannan rana kan dai za a sa mini albarka. Motin ta ɗan wuce kuwa daga green light ɗin nan kaɗan. Na yi baya na bayan ya ce wa direban ya ga kamar ya gane wannan yarinya, sai dai ya manta inda ya santa. Direban ya ce ai bai kalle ta ba don haushin da ta bashi, saboda na san baka son hayaniya, baka ƙaunar masu wannan ɗabi'a na baran, musamman ma baƙaƙen fatan nan. Bayan dawowar mu wurin sana'ar mu ne ta maraice, mun gama komai muka zo za mu tafi gida. Na jawo Anti Ruƙayya gefe guda, na nuna mata uban kuɗin da na samu. Ta zaro ido waje, ina kika samu wannan kuɗi, Fadima? Na faɗa mata yadda aka yi, ta yi shiru na wani lokaci ta ce mu tafi gida. To muna isa gurin Hajiya, ita ma sai da ta yi mamakin kuɗi masu uban yawa haka. Ta dinga sa mini albarka haɗi da washe baki. Anti Ruƙayya na samu a waje tana zaune, a gefenta na zauna na ce ashe kuka take wajen a waje ban sani ba. Sai da na mata magana na ji ta yi shiru, na kai duba na ga fuskanta na ga hawaye yana zuba, ta rungume ni ina kuka tana kuka. Me ya same ki yar uwata? Kuka kuka ya ƙara kuɓuce mata. Fadima, baki ganewa ne. Don Allah haka za mu yi ta bauta ga Hajiya ba za ta mai da mu gida ba? Idan har ta ce sai mun biya ta kuɗin jirginta ne, to a halin yanzu na tabbata mun haɗa fiye da haka. Wannan bautan da muke mata, cin amanan yayi yawa. Na dafa ta na ce tun a gida aka ɓata mu muna mata bauta, saboda haka mu yi haƙuri zuwa ranar da Allah zai kawo mana mafita. Ki daina wannan kukan haka, ya isa please. Takaitacce kenan kuma farko daga cikin littafin Takari kashi na 4. Zainab Idris Makawa ta rubuto shi, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a cikin labarin Takari. Takari. Ni Fadima ‘yar Takari, na iya biɗan kuɗi kala-kala kamar yadda kun san kuɗi baya isan Takari. Duk wani salo na bara da sana'a an koya mini na iya. Gani ‘yar shekara 13 zuwa 14, amma hajiyanmu tana alfahari da ni sosai wallahi, sai dai bata faɗi a gabana ba. Ba ta faɗi a gabana, a cewar ta idan ta yaba ni a gabana zan iya yin sanyi in daina samo mata kuɗi.
Watan azumi ya kama, ibada ake yanzu sosai. 'Yan ƙasar mu Najeriya da dama suna nan da ma mutan sauran ƙasashe sun cika garin Makka da kewayenta sosai. Mun ji daɗin wannan cikar domin kasuwar mu ta buɗu sosai. Mu ma muna ƙoƙari zuwa wurin ibada ba kaɗan ba. Rukayya ta ba mu shawara kullum kafin mu fita sana'a mu ƙoƙarta mu shiga masjid mu je mu yi ɗawafi. Yau ma kamar kullum da misalin ƙarfe 11 na rana suka dawo. Mu na kutsa cikin dandazon jama'a ina ɗawafi kafin na fita na fara bara domin dan ba mu abinci sai da yamma muke yi. Dandazon mahajjata ne suka yo kaina, duk an matse ni, bana ko iya numfashi saboda kowa yana so ya kai bakin ƙofar shan madara. Na ji na yi an ɗago ni cak daga cikin rutsin mutanen da aka matse ni, an je aje ni a gefe guda. Sai da na maida numfashina, na daidaita numfashina, na dubo wani dogon mutum ne fari kyakkyawa gabana, yana mini faɗa cikin harshen Larabci. Muryar shi kamar yana lallashi na, amma daga yanayin fuskan shi kaɗai zaka fahimci faɗa yake mini. Ke wata irin yarinya ce zaki shigo taron mutanen nan kowa yana kaucewa, baki jin tsoron su ne su zo su tattake ki? Ni dai tun da na samu na tsira ban ko tsaya ma na yi masa godiya ba, na wuce abina. Kwana 2 da yin wannan rotsun a cikin harami na yi fitar kutsu daidai lokacin da aka gama sallan azahar, lokacin baran mu yayi kenan. Sai dai kam ni kan dai nakan canza hanya ne, bana zama gu ɗaya. Idan na yi kwana ɗaya ko biyu sai in canza zuwa wata ƙofa, in kuma in sake canza salon barana. To yau ma kamar kullum dai sabuwar ƙofa na sake zuwa. Ina zaune kamar wata mara hannu ina bara. Naga an zo daidai kwanon barata, an ajiye min kuɗi sababbi fil a cikin kwano. Lokacin da na ɗaga kaina domin na yi godiya, sai na ga har ya wuce, ko bayan ya wuce bayan shi kawai nake gani, amma cikin ɗaga murya nake mai godiya. Kuɗi ne masu yawa na gani. Ai baran da ban yi ta ba a ranan kenan, ban ƙara zama ba. Kwana 3 tsakani na sake canzawa zuwa wata ƙofa don zan canza kama. Ƙofar da ake shigar da gawa domin mata sallah, a nan na zauna. Na kawo wani nama ɗanye na aza a ƙafata, ƙuda sai bi suke, duk da dai na san ba kowa ke bi ta wannan hanyar ba, sai limamai da wasu manyan malamai da mutanen da suke yawan son ibada suke yawan bi ta wannan hanya, sai dai idan an ɗauko gawa. Idan muka zauna muna yawan samun sadaka domin 'yan uwan mamata suna bayarwa. Ba kowane mai bara ne ke yawan zama a wurin ba saboda tsoron da wasu suke ji. Muna zaune da ni da 'yan tsirarun almajiran da suke wajen ɗin. Jama'a na ta bautar Allah, sai aka ce gagawa nan za a shigo da su na wasu mutanen da suka yi hatsari. Cikin almajiran da muke, Atika tana zaune kamar gurguwa, ai kuwa ta manta da yadda take kamar musaka. Kawai daidai lokacin da ta ji ana faɗin "Tarik, Tarik, Tarik", ai kuwa sai gashi ta miƙe tsaye tana shirin gudu. Wata matar da take gefe a zaune tare da mijinta ta nuna wa mijinta Atika, ta masa bayani cewa ita ce fa zaune kamar gurguwa ɗazu. Nan ya miƙe damƙo wuyar Atika ta baya, nan fa suka fara rikici tare da faɗin ya sake ta tun suna su biyu, har sai da ta kai ga an fara jin su. Jama'ar da ke wurin suka yo kanta, wasu na dukawa suna faɗin a kai ta wurin jami'an tsaro. Muna nan a zaune, wata mata ta zo da gudu tare da faɗin an kama Atika. Nan fa ta shiga mana bayani. Kafin ka ce kobo, 'yan bara sun shiga watsewa, sai dai ni da waɗanda muke zaune masu nakasar gaskiya. Maimakon na gudu sai na nufi gurin da aka kewaye Atika, ana dukanta tana ta tsala ihu. Wani Balarabe ne ya riƙe mata wuyar rigarta ta baya. Tausayinta ne ya kama ni, kawai na yi kukan kura na faɗa cikin su taron nan. Naman da ke kafata ɗin nan kamar gyambo na jefa wa musu a cikin taron, suka watse da gudu. A lokacin da jami'an tsaro suka iso, sai kawai na ja hannun Atika muka arci na gare da gudu muka raba hanya. Ina cikin gudu na ji an fisgo ni an zaunar da ni akan wani abin sallah. Jami'an tsaron nan suka wuce, kaina na doke. Sai da na ga sun yi nisa na yi niyyar miƙewa in gudu. Muryar wadda ya jawo ni ranan ne daga cikin taron mahajjata na ji yana faɗin, "Ki tsaya a nan tukun su gama bincike." Duk wannan maganan da yake bai juyo inda nake ba. Bayan ta da sallar la'asar ne ana ciki, na miƙe na bi jam'i aka yi sallah a tare da ni. Bayan na gama ne kusan sallamewa na sulale ba tare da sanin wanda ya taimake ni ba. Kafin a ce hakan kuwa labari ya karaɗe wurin 'yan bara cewa an kama Atika, an kama Atika. A daidai irin wannan lokaci na dawo gida, ban faɗa wa kowa abin da ya faru a yau ba.
Da daddare na fara bacci na ji ana tashi na, ina tashi ne kuma na ji na fara jin daɗin bacci domin lokacin da muke samu mu yi baccin kaɗan ne, ba mu da time. Jin muryar hajiyarmu ne ya sa na yi saurin miƙewa. Bacci ne ya watsake min kamar ba ni ce ke baccin nan yanzu ba. Mutane ne ke nema na. Muka fita na gansu mutum uku ne, maza biyu da mace ɗaya. Hajiya ta ce musu ita ce wannan, suka ce eh ƙwarai kuwa ita ce. Idona na ƙara buɗewa domin ganin ko su waye suke biɗana a cikin wannan daren. Gaskiya ban san su ba kuma ban taɓa ganin su ba ma. Babu abin da ya faɗo min a raina sai abin da ya faru a ɗazu a wurin bara. Ai ko ji ne gabana ya wani irin bugawa. Muryar ɗaya daga cikinsu ne mutanen ne ya katse min tunanina inda yake min bayani tare da cewar, Fadima, mun zo ne mu miki godiya a bisa ga irin taimakon da kika yi wa ‘yar uwa guda ɗazu. Gaskiya ba kowa ne zai yi irin wannan taimakon ba, kuma in ba dan ke ba a gaskiya yau Atika da dubunta ya cika gaskiya kenan. Ni ko sai wuƙe-wuƙe nake da ido a gefen su don gaskiya ban so Hajiya ta san da zancen nan ba, don duka na za ta yi. Shine kawai suka yi wa Hajiya godiya suka wuce abinsu. Tabɗi suna wucewa Hajiya ta ja mini kunne tare da faɗin, ashe baki da hankali, za ki je ceton wata maimakon ki gudu shine kike kai wa wata taimako, ke ga ki uwar tausayi. Abin ai da an kama ki da ke rena wa kanki wayo. A hankali na goge hawayen da ya zubo min, na koma. Duk faɗin da Hajiya take kaina na ƙasa, ban kalli inda take ba. Faɗa ta yi mini sosai, na sha ba kaɗan ba a wurin hajiyarmu a wannan rana. Lokacin da 'yan umura suka zo, inda suka ragewa ba kamar lokacin azumi ba. Yanzu mun fi ibada ƙarfi, mun fi ibadan ƙarfi da 'yan buga-buga na sayar da kayan abinci da kuma 'yan aikin da ba a rasawa. A halin yanzu dai mun fi ba da ƙarfinmu a kan 'yan buga-buga da kuma sayar da kayan abinci da kuma 'yan aikin da ba a rasa ba kafin lokacin aikin hajji ya yi. Ni kan dai nakan kewaya muna ɗan zuwa gidaje aikatau, sai dai gaskiya ban fiye son wannan aikin ba. Na fi son yawon bara da kuma talla domin ya fiye mini. A lokacin da muka dawo gida daga wurin biɗan kuɗi, yau dai na samu Hajiya da wasu mata a gida, saboda haka ban ma tsaya jin su waye ba. Na ɗan fita waje na ba su wuri, wai ashe wasu mata ne 'yan ƙungiya sun zo gurin Hajiya su ji idan za ta shiga adashe, saboda tana da yaran aiki masu yawa ma, ma'ana akwai kuɗi a wurinta. Ina dai ji kan dai da su Yumna da Anti Rukayya inda suka dawo Hajiya na ba su shawaran cewa za ta fara zuba adashe, idan an kwashe mata sai mu dawo gida Najeriya da zama kwata-kwata don ta fara gajiya da zaman takari. Rukayya bata yarda da wannan shawara na Hajiya ba saboda ta san halin matan takari ba su da tabbas. Bayan kowa ya yi bacci ne Rukayya ta tada ni ta mini alamar mu je waje. Bayan mun je waje ne take faɗa min shawaran da Hajiya ta faɗa musu, duk da yarinya nake. Haka kawai na ji ban aminta ba, to amma menene abin yi? Kafin dai mu tashi mu tsaida shawara guda. Abin da Hajiya Zinaru ta yi wa Hajiyan mu ma ban manta da shi ba, don har gobe yana cikin zuciyar Hajiya. Kuma Zinaru ita ce silar zuwan mu wannan ƙasa, amma daga ƙarshe yaudaran Hajiya ta yi ta gudu ba labarinta. Yanzu duk wani abin da muka zo muka samu raba biyu za mu riƙa yi, mu riƙa ba ma Hajiya rabi, saura kuma mu ɓoye abin mu babu wanda ya sani. Saboda mu ma mun yi wayo, mun kuma san yadda abubuwa yake, mun ɗan san mutane kaɗan. Duk da dai Hajiya ba ta barin mu mu shiga cikin mutane sosai, a kullum faɗa take mana. A cikin wannan yanayi na rashin na yi ne muka samu gyaran wani shago. Kamar yadda kuka sani cewa idan lokacin aikin hajji ya gabato, jama'a daga kowane yanki na ƙasashen duniya suna zuwa saboda baƙi mahajjata masu zuwa aikin hajji. Irin hakan ne yake kawo mana samun kuɗi sosai. Akan ɗauke mu aiki a kawo a ɗauke mu gyaran shago da sauran masana'antu. Mafi akasari su dai sai a wannan lokaci suke buɗe shago. Idan mahajjata suka zo suka wuce, ba za a ƙara buɗewa ba sai wata shekara ta dawo a ƙara buɗe wannan shagon ɗin. Mun samu wannan aikin ɗin a wani babban shagon sai da kayan sawa na zamani, na maza ne da na mata masu matuƙar kyau. Haka zalika gefe guda bayan gyaran ɗaki kala-kala da kuma kayan gyaran ɗaki na mata da maza na matan zamani.
Ga labulaye. Gefe guda kuwa shagon ɗin na sai da kayan kicin ne na zamani. Kaya ne masu matuƙar kyau iri-iri. Shagon ƙarshe na kayan turare kala-kala masu ƙamshi da daɗi. Kayan kicin na zamani shagon ƙarshe na kayan turare ne. Wata hajiya ne ta samo mana wannan aiki a wannan wurin gyaran. Mun yi aiki sosai mun gaji. Yau rana ce ta ƙarshe da za mu gama aikinmu. Za kuma a sallame mu mu tafi. Ina cikin shagon kayan sawa ina gyaran wani wuri. Daidai inda nake tsaye na ga wallet ɗin wani mutum ya faɗi ƙasa. Ban ga fuskar mai shi ba. Ina dai iya hango ƙafar shi. Da sauri na sauko daga inda nake, na zo na ɗauki wallet ɗin nan na buɗe, na ga kuɗi ne a ciki ba kaɗan ba. Takalman mai wallet ɗin kawai nake gani ga baki ɗaya. Zai zauna a cikin mota ne kuma na sheƙo da gudu ina biɗan mai wallet ɗin nan. Na yi arba da shi zai shige mota, da sauri na nufe shi ina ɗaga mai hannu alamar su tsaya. Da ya waigo ya ga tsaye da shi nake magana, ya ɗan tsaya yana jira na, yana mamakin ganin wannan yarinya a shagunan shi. Miƙa masa wallet ɗin nan na juya ba tare da na tsaya yin wani bayani ba. Mamaki ne ya kama shi, ya san dai ko babu kuɗi a cikin oi, ya san dai ko babu kuɗi a ciki akwai kusan riyal 100,000, ga kuma American dollars a gefe guda a ajiye. Gashi kuma na kawo masa abin shi, babu wata alamar da ta nuna wa an taɓa masa komai a cikin wallet ɗin shi. Da mamaki yake bi na da kallo yana faman anya ko wannan yarinya ba aljana ba ce kuwa, ko ina fa sai na ganta, kuma biɗan kuɗi zan ga tana yi biɗa tana biɗa. Yau kuma gashi Allah ya bata kuɗin, amma gashi ta damin da su kuma ba tare da ta tsaya ko in bata wani abu daga ciki ba. Ya koma domin ya ganta, sai dai aka samu akasin haka, bai ganta ba. Wucewa ta zo ta wani shagon da ke gefen su domin sayan kayan sanyi don su sha. Ko ina an duba ba a ganta ba, babu alamar ta. A zuciyar mutanen wurin sai magana suke. Mamaki ne ya kama su, anya ko mutum sai ya gani, ko dai kawai ya ɗan shiga tunani ne har ya ga kamar haka. Kusan zai wuce sai ya ji Ruƙayya yana faɗin, "Ina Fadima, ina Fadima ta shiga ne? Ta zo mu tafi gida mana." Hakan ya bar wurin, sai dai yana kiyastawa a zuciyar shi wata rana zai ganta. Yana barin wurin ta dawo da kayan sha niki-niki a leda, inda suka samu wuri inda babu kowa suka sha. Da za su wuce, mai kula da shagon ya musu godiya, ya ba su kuɗin da ogan shi ya bayar a raba musu. Kuɗi ne mai yawan gaske, saboda jin daɗin yadda suka yi decorating na wajen ya yi kyau sosai, yasa aka ba su kuɗi mai yawa domin yabawa da aikinsu. A cikin murna da farin ciki suka je gida. A hanya Fadima take faɗa musu ta tsinci wallet ɗin wani mutum, amma dai ta yi sa'a ta gan shi ta ba shi abin shi. Su kai na ne suke faɗa, ita take ce, "Haba Fadima, me yasa kika mayar mai? Ashe duk yanzu ba har yanzu baki da wayo? Kuɗin da muke biɗa kamar za mu tashi sama, Allah ya baki shine zaki maida mai?" Ruƙayya da ke gefe ta ce, "Au, da ke ce, ashe ba za ki maida mai kuɗin shi ba kenan. Gaskiya Fadima bata kyauta ba," in ji Mari. "Ai da ko ba ta so da ta kawo mana, mu muna so za mu raba," in ji Yumna. Ai ko an ba ku ma ba za ku kashe su ba. Hajiya ce za ta ƙwace duk inda kuka aje su. Shin wai kun san da cewa idan muka fita Hajiya na caje mana kayan mu? Ni ma ranar da na bar zabira ta a gida na koma don ɗaukowa na same ta tana cajin kayan mu. Nai kamar ban gane ta ba, na ɗauko abina na fito. In ta san wata bata san wata ba, kawai sai an waye gari ta biɗe mu ta ga bamu nan, don ni na dai kusan guduwa daga wurinta. Bintu ta ce za ta mini hanya mu tafi ƙasar Yamal, a can za mu zauna. Mari kenan, kada ki fara haka, ki bari kawai mu koma gida yadda muka zo. Insha Allahu ba za mu dawwama a wannan ukubar ba, dole wata rana gida za mu. A haka dai suka yi ta shawara tsakaninsu har suka isa gida. Allah sarki. Lokaci kenan. A daidai wannan lokaci kuwa muna cikin jin daɗi sosai domin lokaci ne na harkoki kala-kala. Wannan lokaci gaskiya ne lokacin aikin hajji, lokaci ne da muke jin daɗi sosai, lokaci ne na harkoki kala-kala iri-iri. Mu ma muna ji tamkar a gida muke. Duk lokacin da na ga 'yan Najeriya, musamman mata, ji nake kamar kada na bar su su tafi. Zan yi ta yi musu kyauta ta hanyoyi daban-daban. Ko abinci za mu sayar sai dai mu musu araha saboda son da muke yi musu tamkar a gida muke. To yau ma kamar kullum ne muna suyar dankalin Turawa da safe ƙarfe 5 muke fara aiki saboda yawan masaya da muke da su masu son a basu dankalin da kwai. Sai dai kawai duk yawan aikin nan da muke yi, muna yi muna yi muna kallon hanya kada 'yan Bagaladi su zo su riske mu a gurin ɗin. Don ba za su ji tausayi ba, ba su da tausayi ko kaɗan. Da zaran sun zo kamo kawai za su yi, bayan sun fitalar da kayan suyar tamu za su yi ciki da mu, wasu har da duka kamar jakkai. Shi yasa ma mu da zaran mun gansu muke sheƙawa mu shige cikin alhazai mu ɓoye. Sai dai wani lokaci za mu haɗu da marasa imani su nuna mu a kwashe mu zuwa ƙasar mu. Za a zubar da mutum a wulaƙance, babu ko kuɗin mota balle sutura, duk abin da za a yi haka za a watsar da shi. Wasu su wawashe ganimar abin ɗin. Rana zafi ya yi zafi da yawa, mutane yawanci sun shige cikin masallaci suna sun laɓe. Na fito da kayan sayarwarmu ne da ni da hajiyoyinmu, inda suka zama sai dila na gumama, inda suka raba kaya masu matuƙar kyau. Na ɗan saya na fito da shi na kai bakin titi domin na sayar. Babu laifi na sayar da kayan nan da kyau, duk da dai an rufe ni. Na sayar dai kan muna an rufe ni dai. Na sayar da yawa a gurin masu jama'a suka taru masu buƙata. Kawai na ji an ce la Fadima, da sauri na waiga domin na ga wa ke kira na haka. Juya wanda zan yi kawai sai na ga Malam Jibo ne, makwabcin gidanmu, makwabcin gidan Kawu Sale. Gida biyu ne tsakaninmu da shi a Dogon Daji. Da murna na da ihu na jin daɗin ganin shi da na yi kamar a mafarki, muka gaisa da shi, na tambaye shi labarin kowa na gida tare da tambayar shi masaukinsu. Ya mini kwatance, na ce masa zan zo insha Allah. Yau dai kowa ya ganni ya san ina cikin farin ciki saboda zai nake kamar a gida nake. Ko Anti Rukayya ban faɗawa ba, na yi ta ɓoyon abin ɗin maganar a zuciyata. Tun daga wannan rana da na gane masaukin su Malam Jibo na dinga ɗawainiya da shi, na kawo masa wannan, na kawo masa wannan, har da kuɗi da nake ɓoyewa ni da Rukayya na bashi, na ce mishi ya kai wa innata da ƴan uwana. Mun yi da Malam Jibo zai zo ya ga gidanmu. Na shirya domin in kai shi, kawai na yi wani tunani na fasa. Tun daga wannan rana na canza wurin zama, ban ƙara yarda mun haɗu da shi ba ko kaɗan. Bayan na bashi kaya masu uban yawa da kuɗi mai yawa na ce ya kai wa innata, sai dai ina ganin shi a kowane lokaci kowane lokaci da alamar ni yake biɗa da ido. Mun samu kuɗi sosai wurin sai da abinci sosai sosai. Malam Jibo ya shiga damuwar rashin ganina, domin kuwa na so gaskiya ne ma ya ga gidanmu da Hajiya domin ya ji ta bakinta yadda aka yi ta zo da ni ba tare da sanin iyayena ba, hakan yake so. Sai dai kash, hakan bai samu ba. A dole ya samu wuri ya dunkule saƙon da na bashi domin zuwa gida. Har yanzu ina yawan zuwa wurin ɗawafi idan na fito bara, sai na gama ɗawafi nake samun wuri inda babu hayaniya na yi shirin barata ba tare da wani ya ganni ba. Mukan bi har cikin gidajen alhazai mata da daddare ko da safiya mu kai musu tallan haja masu kyau da amfani, saboda Hajiya Laila ta san duk abin da mahajjata ke buƙata, ita ce ke taimakon hajiyarmu da shawaran abin da za mu dinga sayarwa da kuma kasuwarmu. Matsalar hajiyarmu guda ɗaya, ba ta da godiyan Allah akan duk abin da za a kawo mata, sai ta kushe ka. To yau ma kamar kullum na yi ciniki sosai, ga kayan gumama da na sayar, naka na yi bara kuma aljihu na cike da kuɗi na kawo mata. Gashi ina jin ciwon kai tun a daren jiya saboda rashin baccin da ban samu na yi ba, domin tun ina gida haka ne. Tun da na ga Malam Jibo gida ya dawo mini sabo, zuciya ta fal. Ina ba wa Hajiya kuɗi na faɗa mata kaina na ciwo, sai cewa ta yi wai na koma kafin sallar magariba na yi baran maraice. Ban ce mata komai ba na fito, ina jin wasu hawaye masu zafi na zubo min a fuskata suna sauka ƙasa. Ga ciwon kan nan nawa kamar ana ƙarawa ne. Gefen harami na samu guri na ɗan zauna sai shekar kuka nake. Ba zan iya ƙara wani bara ba. Yan ciwon kan nan na damuna sosai. Ina cikin wannan hali ne kaina a duke, sai kawai na ga an miƙo min hankici fari mai shegen ƙamshi. Turaren nan nasa ne na ƙasar Larabawa mai matuƙar kyau da hawa kai. Wannan kenan. To, muna nan a cikin littafin Takari Takari kashi na huɗu, wanda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, wanda kuma duka-duka a nan nake cewar alhamdulillah zan dakata a nan. Riƙon amana wani abu ne mai nauyi a rayuwa, idan ba za ka iya ɗauka ba ko ba za ki iya ba ‘yar uwa, so don haka kada mu ɗauka. Saɓa ma riƙon amana yakan iya jefa bawa cikin masifa da bala'i. Allah Ubangiji ka ba mu ikon riƙon amanan da ke kanmu, amin summa amin. Mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato Takari Takari kashi na Kashi na 5 domin jin yadda za ta kasance. A huta lafiya, sai mun haɗu tare suke.